الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. إنما النسي زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله، ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم، إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض، أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة، فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا، والله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
الحمد لله، الحمد لله، آمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نعم.
يا أيها الذين آمنوا
Ya ku mu'minai.
إن كثيرا من الأحبار والرهبان
Cewa da yawa min ahbari daga malaman Yahudu su ne ahbaru.
والرهبان.
Da ruhban, malaman Nasara su kuma su ne ruhban, Kiristoci kenan. Wancan Yahudawa ahbaru, su kuma Nasara ruhbanu. To da yawa daga cinsu, da yawa.
نعم. ليأكلون أموال الناس
Suna cin dukiyoyin mutane da ɓarna.
بالباطل ويصدون عن سبيل الله.
Suna tokewa bisa tafarkin Ubangiji.
والذين يكنزون الذهب.
To kafin wannan kalamanta, muna magana ne akan girman annabi a cikin Alƙur'ani. Sauran al'ummai da suka gabata kamar Yahudu da Nasara, duk abubuwan da suke yi Allah yana tona musu asiri, yana bayyana mana irin yadda rayuwarsu ta kasance. Muku al'umma annabi, saboda matsayin annabin, Allah yana rufa mana asiri, baya tona mana asiri. Kafa ku sa ƙofa gidan mutane, wani can ɗin can za ku sa, ba ga waje can. To shi ne Allah ke gaya mana, saboda kada mu ce za mu rinka shauƙi na da muka ga Kiristoci ko Yahudawa suna yi. Misalin kuɗin ruwa, su sun saba da ruwa, ba kuɗin ruwa irin wanda muka sani na banki ba. Kuɗin ruwa, mutum ya zo da kuɗi yanzu kana so ya baka rance, ba zai taimaka ma dan Allah ba sai in zaka bashi wani abu. Kamar mutanen da suna yi, shi yasa Allah ya kira mu mai ja kunnen su. Misali yanzu ana sai da abu ₦10,000, in kana da kuɗi a hannu za a baka 10,000, amma in baka da kuɗi a hannu sai ƙarshen wata, to 12,000 za ka bayar. Yanzu haka malaman firamare da sakandare duk ana musu wannan. Su kwangon nan yanzu in yana so ya aure, ba shi da kuɗin aure, sai karɓi atamfofi a ba su a kan 3,000 3,000. Maimakon in za kasuwa zai je da kuɗinsa 2,000 zai siya, amma saboda sai ƙarshen wata zai biya, to 3,000 za su ma. Haka yanzu haka ana yin haka. Sannan gwamnatin ma waccan da ta shuɗe, idan za a baka babur, babur ɗin ya zaki sauke in za a kasuwa ka je a lokacin 70,000 ne ko 80,000, amma nan sai a baka akan 120,000. Wannan ƙarin da ka yi ma shine kuɗin ruwa. To Yahudawa da Nasara su suka fito da shi. Shi na Allah ke jan kunnen muminai kada mu kuskura mai irin wancan al'ada tasu, domin mafi yawan su yasa Allah ce inna kasiran min ahbar, da yawa daga cikin malaman Yahudu wa ruhban da malaman Nasara, ya kuluna suna cin riba da barna, haramun ne ba kaɗan ba. Annabi ya ce mafi ƙanƙantar laifin wannan ribar, mutum izana da uwarsa sau 70, shi mafi ƙanƙanta. Yana shafi albarkar dukiya, yana tauye kwanaki na rayuwa, yana sa ranar kyama kuma mutum ita yi cikin azaba. To girman annabi a nan da Allah ya nuna mana aibin abun da illar abun, da kuma cewa nan gaba za mu zo kan ayar a nan gaba. Allah ya nuna mana aibin abun da illarsa, da kuma cewa waɗancan da suke yi to azaba za su, Allah zai azabtar da su azaba mai tsanani saboda wancan abin da suke. Ina ga ya mana maka wane da ya shuɗe baka nan aka yi shi, kamar ce zamanin sarkin Kano Abbas, kaga ba malan sannan zamanin sarkin Kano Abbas, wanda yi kaza abu kaza ake ma, wanda yi kaza abu kaza ake ma. To kuma wannan sarkin jikan jikan Abbas ne. Kaga idan ba ka so kai ma a yi maka wannan azabar, sai aka sanar da kai cewa ga fa irin abin da aka yi waɗancan, to su ma kai ma da kake jikan wancan ɗin, to kai ma da kake a cikin al'ummarsa, in kai wannan abin to kai ma za a yi maka wannan azabar. Kaga za ka ji tsoron abin tun da an gaya maka.
Wannan gatan da mu aka mana, sai aka gaya mana illar su abin da suka yi. To sai aka gaya mana illar abin, cewa mu ma in muka yi kafa abin da za a yi mana. Zaka tun da wuce nan mu nisanci abin. Allah ya nuna mana illar su da suka gabata, ba ma na aka yi, amma saboda girman annaba wajen Allah, sai Allah yake bayyana masa abin da aka yi nan, kuma ya bayyana wa mu mutane mu'minai al'ummarsa. Shi yasa Allah sai ce ya ayyuhal ladzina amanu. Kaga ba annaba ake gawa ba, mu ake gawa. Inda annaba ake gawa mu ka ba, sai ce ayyuhan nabiyyu. To amma nan al'umma annabin ake gawa, saboda wa muka samu falala? Saboda annabi. Kuma kalmar da Allah ke sanyawa ya kirawo annabi ita ta girmamawa, ita aka sa aka kirawo mu din dan ai mana gargaɗi kuma a ba mu labari. In ka duba Allah ta ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu. Baka taɓa jin Allah zai kira Musa ya ayyuhal Musa ba, ko daɗi ba babu. Ya ayyuhal Ibrahim, ya ayyuhal Sulaiman, ko daɗi babu. Amma ya ayyuhan nabiyyu, ya yi da kufar wani fikin wa garzale, ya ayyuhal ladzina amanu. Ka gani? To wannan kalmar ta girmamawa, mu ne muka samu nan albarka a cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana ɗaya daga cikin girmamawa da Allah yi mana, ya ba mu labarin ɓarnar da aka yi a baya ba ma nan, saboda kada mu faɗa ciki. In mu ma muka aikata, Allah zai mana azaba. To amma saboda soyayya da girman annabinmu.